بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, tsora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna tafsiri a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala mawallafin wannan littafi, Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman idarsa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje aya ta 146 da 5. A yau zama na 23 a wannan sura mai albarka, za mu tashi aya ta 146. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a karatunmu da ya gabata, Yahudawa suna biye son rai ne kawai. Addinin su ba addini na ba son rai, kuma Allah ya shaida ga ma'aikinsa ba za ka bi son rai ba. In kuma ka bi wannan bayan abin da ya zo maka na shari'a bisa ga kaddarawa, to bayan Allah ya mana gargaɗi ya faɗakar da mu Ahlul kitabi mabiya son rai ne, sai Allah yake cewa dukkan makirci da sharri da Yahudawa ke aiwatarwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi kansa da addininsa babu rashin sani da jahilci, da gangan ne. Suna da masaniya annabin Allah na, suna da masaniya yana ɗauke da saƙon Allah. Cikakken sanin da aka bani Isra'ila da ma'aikin Allah hiye da ɗan da ka aiha, domin ɗan da ka aiha shi da ka an aihe shi a gidanka, amma yana yi wakili ma ba kwanciyar ka ta ba, amma tun da an aihe a gidanka a shari'a ta laƙa ma. Amma sun ji magana da ba ta canzawa a cikin littafinsu a Taura da Injila, kuma annabi ya cika dukkan sifar da Allah ya faɗa. Shi na Allah ce: allazina atainahumul kitaba, wayannan da mun ka ba littafi, Yahudu da Nasara, ya arifuna, sun tabbata manzon Allah shine manzon, kama ya arifuna abna'um, sanin da suka wa 'ya'yansu haka suka san manzon Allah.
Wa inna fariqan minhum, kuma za ka samu wasu ɓangare daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, maɓoyan gaskiya na, sun san gaskiya, sun gane gaskiya, amma ba su da rabo, ba su da arziki, sun san gaskiya suka danna gaskiya. Yakhbir ta'ala, Ubangiji Allah yana ba da labari, annal ahlul kitab, ma'abuta littahi, kada taqarrara indahum, ya tabbatu a wajensu, wa arifu, sun san anna Muhammadan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulullah, sun san manzon Allah ne, wa anna ma ja'a bihi sidqun, sun tabbata abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Wa taiqanu zalika, suna da yaƙini ga wannan, kama taiqanu abna'ahum, kamar irin yaƙinin da aka gare su ga 'ya'yansu, bi haythu la tashbahuna alaihim bi ghairihim, ta yadda ba a samun shubha gare su fiye da waɗanda ba su ba ahli kitabu ba, su ba su da masaniya kamar su. Fa ma'arifatuhum bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sanin da suka wa manzon Allah su Yahudawa, wasu da ta kai ila haddin la yatashakkuna fihi wa la yamtaruna, sun kai bagiran da babu shakka gare su, babu kokwanto, dan zancen Allah a cikin littafin su kuma gahi gahi yana bayyana. Walakin fariqan minhum, sai dai wasu ɓangare da cikin Bani Isra'ila, wa hum aksarahum, kuma shine mafi yawan su, alladhina kafaru bi, wasu kafirce manzon Allah, katamu hadhihi shahada, wannan shaida da aka gare su na annabin Allah manzon Allah ne, suna boyanta, ma'a taiqinihim, tare da yaqinin da aka suna tabbaci, wa hum ya'lamun, kuma suna wannan boyen gaskiya ba akan rashin sani ba, da gaske na da zalunci sun sani. Allah ce wa man azlama mimman kataba shahadata indahu, akwai mafi zalunci kama wanda adda shaida ya ɓoye ta. A nan ma duniya idan kana biyar wani bashi, sai aka ce waye shaida ka, sai aka ce Alhaji wani, aka je da shi kotu, ce ni ban san an yi ba. Daga bisani bayan an ɗauki kotu, kotu ta ba da kuɗi cewa ba kuɗinka ba ne, ba ka biya ta bashi, wai sai daga baya ce ai ni don ɗai shi hasara na nasa ce ban sani ba. To bai yi hasara ba, waye hasara? Kai da ka yi ɓoyen gaskiya, kai ne ka ummi hasara ɗin. Kotu za ta ci da sa aka biya wannan kuɗin gare shi. Idan duniya kuma ba a gane haƙƙin ba har aka ji lahira, wannan haƙƙin na zalunci, domin shaida ka tasa an kai zalunci, wannan haƙƙi in nawa ne za a ciri ladarka a biya wancan da an ka zalunta aka hana mai haƙƙinsa, saboda kai ne kai mugun shaida. To ballai ma shaidar annabcin Allah, sai da addinin Allah, ka ɓoye ta tare da masaniya, kana da tabbacin cewa shaidan nan daga Allah ga take. Allah ka kare mu. Shi na Allah ce babu azalimi a duniya kamar mai ɓoyen gaskiya a wajen Allah yana da ita. Wa fi dimni zalika, a kumshi a cikin wannan aya, tasliyatu rasulillahi, Allah na ɗebe damuwa ga ma'aikinsa, ya ci gaba da Yahudawa, ya ci gaba da batunsu, duk abin suke kintsawa na sharri da makirci, wannan bala'in zai dawo gare su. Wal mu'minin, kuma Allah yana ɗebe damuwa ga masu imani, wa tahdhir lahum min sharrihim, kuma yana tsoratar da masu imani sharrin Yahudawa ko shubhin da shubhar da ake cikin su. Kullum sahiya ba su faɗar abin da alkhairi da nasara ga wannan addini. Wa fariqun minhum lam yaktumu haqqa, amma akwai wasu ɓangaren su wa'anda ba su ɓoyen gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhadi sun san gaskiya ne. Akwai masu iya tsayawa su faɗi gaskiya irin su Abdullahi bin Salam. Fa minhum man amana bihi, cikin su akwai masu imani da manzon Allah irin su Abdullahi bin Salam. Wa minhum man kafara bihi, daga cikin Yahudawa akwai su kafirce mu annabi jahalan. Su wayannan akwai wayanda suka kafirce ba malamai na ba, akan jahilci, ɗimauta da rigimar malamansu, suka yadda da malamansu suka ɗora su akan bata, shi ya kasa shiga cikin wannan. Wannan jahilci uzuri ne a wajen faɗa, amma ba uzuri na ba a shari'a a wajen Allah. Ko yau akwai waɗanda ya ɓace ma hanyar Allah don jahilci, yana riƙe da wani addini ko wani aiki da yake aikatawa, a tabbaci ne abin da ya ɗauka ga zuciya ta haka Allah kaso, alhali ƙarya ne, damfara na, cin amana ne aka ɗora shi a kai, an raba shi da sunan manzon Allah akan jahilci. Fal'alimu alaihi izharul haq, ya zan wajibi ga dukkan wanda an malami ya faɗa ma mutane gaskiya, wa tanbihi, kuma ya faɗakar da mutane, wa taznihi, kuma ya ƙawatar wa mutane ga gaskiya, fi kulli ma yaqdiru alaihi min ibarat wal burhan.
Wajibi na ga malami ya gaya mutane gaskiya ga dukkan abin da yake iko a kansa na ibarorin magana da za shi faɗi da hujjojin da aka da lallai na gaya wa mutane ga gaskiya. Idan kana masani ka ɓoye gaskiya, ka cuci kanka. Wannan abin da ka aikata shaida ta akan ka a wajen Allah na da kai aka yaudari addinin Allah. Ko da ka aikata ba ya isa. Shi aikin malami in ya sani ya faɗa. Amma ana saɓan Allah ko ana saba, ana bidiyoyi, amma wai dan a zauna lahiya ko ka a gale hinka, ko dan mukami, ko dan matsayi, ko dan alfarma, ko dan girma, ko dan buɗe a sani ga al'umma, sai malami ya ja baki ne ya tsinke wai ana barna. To ni dai ba ni ba, wallahi ba ita ba. Kai malami ba ta sheka ba, sai ka faɗa mutane abin da ake ciki ne gaskiya na ko barna ne, shi a shaidar ka. Wa misalu wa gairi zalika, da wani wannan. Wa ibdalil batil, kuma dole ya fito ya rusa gaskiya barna. Wa tamyiz anil haqi, ya bambanta wa mutane gaskiya da ƙarya. Wa tashbihi da makamantansa. Wa taqbihi ilin nas, kuma ya muna wa mutane mummunan wannan aiki ga mutane. Bi kulli tariqin yu'da lidhalika, da kowace irin hanya zai ida sako ga al'umma ya faɗa musu gaskiya da ƙarya, haikin sana. Wa ha'ula'i, amma waɗanga babban albarkan Yahudawa, katimuna, su ɓoyen gaskiya suke yi. Har yau akwai Yahudawa wannan zamani namu, suna musulunci amma Yahudawa ne, ba su faɗa gaskiya. Akasul amra, suka yi sun kuyan al'amari, abinda aka ce su faɗi gaskiya sai zan ba su faɗa gaskiya, ɓoyen gaskiya suke yi. Abinda aka ce su rusa ɓarna, sai zan ba su rusa ɓarnar, taimaka mata suka yi. Wan kasal ahwaluhum, suka canza al'amarinsu, alheri sai kuma sharri suka yi bayarwa. Allah ya ce alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, hankalinka na manzon Allah, kada tashin hankali ya ɗauke ka, ko damuwa ko shakka ko rudani, kana bisa dahir da gaskiya. Kada wani shakku ya faɗa ka. Alhaqqu min rabbika, ma'aikin Allah, kana riƙe da gaskiya daga Allah. Hadha alhaq, wannan ita ce gaskiya, allazi huwa alhaq, wanda ake kira gaskiya, yusamma haqqan, ita ake kira gaskiya, min kulli shay'in, ga kowane ɓangare. Wala mashtamara alaihi min talib aliya, yayin da ya zan ana nema gare su ga abun nema maɗaukaki, wal awamir hasana, kuma ana ba su kyakkyawan umarni, wa tazkiyatun nufusi, ana tsarkake zukata, wa hathaha ala tahsil masaliha, kuma ana zabar da zuciya ta tashi ta aikata abin da a maslaha gare ta, wa daf'i, ana tunkuɗe ta an mafasidiha, ga abin da ka ɓata zuciya, lisuduri an rabbika, dan su sadu da uban su gangara su tafi zuwa ga ubangijinka, allazi min jumlati tarbiyyati zalika, wannan tarbiyyar wannan alal qur'ani alayka hadha alquran, anna anzalna alayka hadha alquran, dan samun wannan tarbiyya ne da aza mutane akan haka Allah ya saka so maka wannan qur'ani, allazi fihi tarbiyatul uqul, wanda cikin han qur'ani adada tarbiyyar dukkan abin da ke gyara hankali, wannan fusu zukata, wa jami'il masalih, a cikin qur'ani adda duk abin da a maslaha ga gyaran bayu. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka samu kanka cikin shakku, waito yadda ka zo da gaskiya duk gari kowa ya barke, kowa ya ƙi biyarka, Yahudu sun ƙika, yan uwanka Larabawa mushrikai sun ƙika, to wannan kada ya sa maka tashin hankali. To wai ko ba gaskiya ta ba, to wai abin ga ko in bari, a'a, na ce riƙe hanyar Allah ce haka take. Wala yahsulu laka adna shakkun warraibatu fihi, kada a samu ga zuciyarka ko kwanto ko mi kankane ne ko shakka. Bal tufakkir fihi wa ta'amal, kayi tunani a cikinsa kuma kayi lura, hatta tahsala bi zalika ila al-yaqin, har ka sadu zuwa ga abin da zai tabbata shine yaqini, nan gaba gaskiya za ta bayyana. Li'anna al-fikrata fihi la muhala, domin shi al'amarin addini babu makawa a sa tunani. Duk lokacin da kai ka gaba a dace ba, wai ba ɗauka ka kai ba, a'a, dan ba gaskiya ba ne, a'a, i tunanin yaya za a yi gaskiyar ta isa, ko kuma tun da ba a so to bari in bari, to wace hanya za a bi a ida saƙon nan ko maƙiya ba su sai ya kai. Ba a kwantawa don maƙiya ba su, don ana samun rigima, don ana samun challenge da shuka.
Dafi shakki, wadda wannan za ka tunane yaya za ka yi ka ɗoki shakka ga mutane har su gane abin ga mausulin lil yaqini, yana saduwa zuwa ga kai ga yaqini. Allah ta'ala ka samu dace. Allah ya ce:
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya ma wannan al'umma, kowace al'umma ya ba ta huskar da take huskanta a wajen addinin ta, wadda shine aqidar da Allah ya ba a kowace al'umma inda suke zan riko a alƙiblarsu. Ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son ku, komai zai yi sai ya ba ku mafifici. Da Allah ya ba mu annabi, ya ba mu mafificin annabawa. Da Allah ya ba mu yini, ya ba mu yinin da ya kowane yinin juma'a. Da Allah zai ba muna alƙibla, za muna a gurin da ya kowane daraja a duniya, ita ce Ƙaba. Da Allah zai ba mu littafi, ya ba mu Ƙur'ani, shine ya kowane Ƙur'ani. Da Allah zai ba mu azumi, ya zaɓa muna Ramadana, shine watan da ya kowane wata. Don haka kowace al'umma Allah ya ba ta abu mai daraja a wajenta. Abin da ake so ku al'umma, wa'annan abubuwan da Allah ya girmama, ku yi rigangato gaba ɗan alkhairi a cikinsu. Allah ce wali kulli wajhatin, kowace al'umma tana da huwa muwalliha, ita take janta. Ai kulli ahlud dini wa milla, dukkan ma'abuta addini da kowace aƙida ta musulunci da ta gabata, lahu wajhatin yawajjahu ilaiha fil ibadatihi, tana da inda take huskanta a wajen ibadata. Walaysa sha'anun fi istiqbal al-qibla, ba wani al'amari na ba sabo na al'amarin da aka ce ku dibi alƙibla baitul abin nan Ƙaba, ku dawo daga Baitul Muqaddisi. Kada ku ɗauki cewa a'a, wannan al'umma ta shiga da wani abin da a sabo. Fa innahu min shara'i allati tatagayyaru fiha azmainatun wal ahwal. Da dai canjin alƙibla shari'a ta wadda take canzawa a kowane lokaci, zamunna da halaye. Ba irin aƙida ne ba da Allah ya ba da aƙida ga musulmi tun na farkon Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa yau. Aƙida guda ne: ibudullaha washtanibu tagut, ku bauta ma Allah, ku ci dukkan abin da ba Allah ba. Amma ita za alƙibla Allah ya canza ma kowace al'umma nata alƙibla. Don haka ku don an ba ku alƙibla biyu, kun dibi Baitul Muqaddas kun dawo Ƙaba, wannan ba wani al'amari na ba. Fa yadkhulu fiha naskhun wan naqal, canjin alƙibla ga kowace al'umma yana da ɗauka a shahe ko a cira ta da ita ga wani, min jihati ila jiha, daga wannan ɓangare zuwa ga wannan ɓangare. Walakin sha'anin kulli sha'an, sai dai al'amarin kowane in aka ce ga aikin da Allah ya ce a yi, fi imtisali da'atillah, saduwa da wa Allah da'a. In Allah ya ce a dibi gabas, kowa ya dibi gabas, babu shakka, babu tunani. Wa ya ce a diba gabas? Makabar wanda ya ce a dibi gabas shi kuma za a fuskanta. In ya ce a dawo yamma kuma shi na ya ce a dawo. Da haka ba damu ba wani abu dana ba. Fattaqarrabu ilaihi, da neman kusanci zuwa ga Allah, wa dalabin zulfa indahu, ku yi wannan aiki da neman kusanci zuwa ga Allah. Wa hadha huwa unwan sa'ada, biye umarnin Allah shine alamar samun azurta, wa manshurul wilaya, kuma shine samun dama ta waliyantaka da Allah. Wa huwa alladhi idha lam yatasif bi hadhihi an-nuhus, shine abin da lokacin zukata ba su fanti da aikin da Allah ce ba, wa hasalat laha hasarat dunya wal akhirah, in zukata bata bi abin da Allah ce ba, sai ya sadu gare ta hasarar duniya da ta lahira. Kama annaha idza ittasafat bihi, kamar yadda kuma idan zukata Allah ya ce ku yi aiki, suka aikata aikin Allah, fahiya rabihatun ala haqiqa, ita ce zuciya mai ribantuwa haƙiƙanin magana. Wa hadha al-amru muttafaqun alaihi fi jami'i shara'i, wannan al'amari na azabtar waɗanda suka bi Allah da taɓewa masu saɓon Allah shine haƙiƙani daga dukkan al'amarin shari'a baki ɗaya na duniyar tun daga farko har zuwa a yau. Wa huwa allazi khalaqa Allahu lahu al-khalqa, dan awa Allah da'a ne, dan shi ne Allah ya halicci mayu, wa amarahum bihi, kuma dan wannan ne Allah yake ba da umarni a gano wane mai da'ar, wane ne mara da'a. Wa hadha amrun wal amru fi istibaqun ila al-khairat, Al'amari Allah yana umurta ku wal amru da umarnin da ake baku fi istibaqun ga rigangato ila alkhairat ga ayyukan alkhairi. Ku yi rigangato, ku yi tsera, ku je ku aikata abin nan da Allah ke sa ku samu riba a wajensa. Faqada za'ada ala amrun bi fi'il alkhairat. Allah kuma ya ƙara muku in kuka je ku yi rigangato ga aiki na alkhairi. Fa inna sibaqu ilaiha, rigangato ga ayyukan alheri, ya zama nufi ilaiha, yana kumsa ka aikata aikin alheri. Ba ka sheko masallaci ba ka rigi kowa masallaci, a tahi sallah ka ce to ai na rigi kowa zuwa masallaci, bai isa ba. Ka rigi kowa shiga masallaci, kuma ka rigi kowa na hela, kuma ka tsaya a yi sallar da kaya. Wa min as-sabqi fi dunya ila alkhairati, yana daga cikin abin da aka cewa wane ya tsere shi rige ka ga ayyukan alheri a duniya. Ba wai shi rige ka zuwa kasuwa ba, ba shi rige ka samun kuɗi ba, ba shi rige ka mukami ba, arziki a duniya a ce wane ya rige ka ga aikin alheri, wanda mu ya kuma ba shi ne maka so ba. Idan yau mutum na zuwa kullum sahiya ka taho masallaci, ka iske bawan Allah masallaci, a yi magariba isha'i ka bar shi masallacin nan, gobe azhar ka iske shi, la'asar ka iske shi, magariba ka iske shi, a tsawon wata kai baka damu ba. Amma da yau duk watan Allah ana bashi, kaji an ce zuwa nan da ya kai sai ya taso da 20,000 20,000, to ba kai da riga a rige ka. To abin da aka buƙata ku yi digan gato ga ayyukan alheri. Wa takamiliha, kuma da yin aikin da kan aikata da kammala su. Wa iqa'iha ala akmal ahwal, kuma in kuka je ayyukan alheri ku aikata su mafi kammala halaye, kada ku aikata su na ƙasan hali. Irin yadda muka sallah a yau, wani za ka iske yana sallah yadda ya ga dama, kamar wa mai abin da mai wasa wuta, shi tun mashi faɗi minti 3 ya ƙare, assalamu alaikum wa rahmatullahi, haka ai ya ƙare, ga ƙarfi ga iyawa, ga sannan gaje sura. Allah ya sauka mana. Wal mubadarati ilaiha, kuma a yi gaggawa ga ayyuka na alkhairi kowane iri na. Wan sabiquna a'lal khalqi daraja, wa'anda an masu tsira ga kowane aiki na alkhairi su ne a mafi ɗaukaka a cikin halittun Allah ga daraja. Dukkan aikin alkhairi kai da kanka da wani ya hika riganka, ya rige ka makaranta, ya rige ka masallaci, in sada zumunta na ya rige ka, kamin ka bashi ya baka, kamin ka gaishe ya gaishe ka, kamin kai mai sallama ya yi ma sallama, yadda ya hika aiki alkhairi kuma ya hika samun daraja a wajen Allah. Ka san wani kamuzgi wai babbana in ya biyo ya gawa duk wanda bai ga iya banga, sai dai in kai mai sallama ka shi bai sallama, sai dai wuce mus. To san annabi in ya wuce in yara ne musallama, kai gwane girma gare ka kai annabi. Duk yaron da kai kaɗa sallama haka da tsawe sunna mustahabbiya, yaro hewa ba sallama, na tsaye hewa na zaune, mai ta hewa shi wawi a to in bai ma ba fa, ko kuma kai akan hanya hawa yanzu kai akan hanya wa zai fara sallama? Kai da aka hanya ba magana girma na yanzu, yanzu kai aka hanya kai za ka sallama. To aiki alkhairi kai ƙoƙari ko ina ka gabaci kowa. Wal khairatu tashtamilu jami'ul fara'id wan nawafil, ita aikin alkhairi ya haɗa dukkan ayyuka na farilloli da na nahiloli, ko ina kai da gangato. Min salatin, in sallah na kaka yadda a fika ta sallah zuwa masallaci, kaka yadda a rige ka zuwa masallaci. Yan uwa, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Galibin mu kiran sallah shine ake kira mutane zo masallaci. To mu yanzu iqama ita ake kira mutane a zo masallaci. Wani duk da arwala bai farawa sai ya ji an iqama. Wani baka arwala mai ai ba ta so ba, wai ba ta so ba. Juma'a bai ba a zuwa, ka san liman na zuwa ƙarhe 2 saura kwata, sannan za ka hita gidanka, saboda kana son kana isa ana ta so ya ƙara huɗu ba sai ta sowa, kar ka tsaya jira komi. Dukkan alkhairin da aka ce wanda ya jo sa'a ta farko yana kama wanda ya sadaka da raƙuma, wanda ya sa'a ta biyu aka zo da sa, aka zo ga mai raƙumi, ga mai rago, har aka kawo ga mai kaza, wai duk ka yadda ko kaza ka rasa, kai ko kwai baka samu ba, har taɓan wani harsa. Dan ko da mala'iku na liman na ha mala'iku sun ƙara wannan rubuce rubuce, kai ka ko kwai baka da kai. Yanzu ko da ka samu sadakar kwai a wannan juma'a, wane ya samu sadakar raƙumi, ladar da diba naman da za a ba raƙumi mutum nawa zai kwasuwa.
Amma kwai ko daga nan ka ni ka sai kwai ce dan min, sai ka ce kwai guda min ce dai baka, eh? Amma mai raƙumi sai ka ce dan ma abu ga hinan aje, bai san yadda za shi da shi ba, shi zai ka tashi dole da kai ne dan ya isa. To ko wuya ko ɗaya baka. To amma kai mutum ya sadaka da raƙumi ka da haika wagga juma'a kai da kwai, ya za wata juma'a ya yi sadaka da raƙumi kuma kai da kwai, wata juma'a ya yi da raƙumi kai da kwai, wata juma'a kai da raƙumi kai da kwai, he ɗan zaman baya. Yaushe za ka zama ka ci mahidan Allah? Abin da ya tara ɗai ga shekara, yaushe za ka ci mai ko ka ci ka gyara? Tsere ta yawa. To wani kokon bai samu ba, shi komi bai shiga ba. Sai ga jima'a da gudu aka zuwa masallaci, wai an tasowa, an tasowa, an tasowa. Wani ko jima'a bai da, domin bai ma isa masallaci bai ka ganin an tada sallah, sai ya dunkula nan ya tsaya aji akan hanya. Allah ka sauka mana. To gaggawa aka yi ga dukkan aikin alkhairi na sallah ne, wasiya da azumi, wa zakat da hazaka, wal hajji da hajji, wal umrata da umra, wal jihadi da yin jihadi. Yau jihadi babban da aka mu karatu da karantarwa, shi a babban jihadin da aka bar mana. Al'umma a yau sun bar shi, sun gudane shi, ya zama ƙauyanci. In ka zauna kana jiran a zo ai karatu, wallahi kullum aiki ya same ka. Kowane bai da makaranta inda ta Allah ta, in ka ji an ce yana kowa makaranta, to university ya koma ko kuma wani wuri, amma ba karatun Allah ba. Karatun Allah ma wanga ma na saurarawa sai mai rabo da ya kai shekara 25 gane kai 18 ma shi ya wuce tsaya sauran karatun Allah. Yaushe al'umma za mu koma mu samu wanga rabon da ake buƙata? Babu wani alkhairi da al'umma suke riƙe da shi kamar karatu da karantarwa. Ba inda za ka samu lada jibigi kamar ka karanta, ka karanto, ka karantar. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hiyayyanku wanda ya san qur'ani ya koya mana shi. Amma kai kaya da kai ba ka cikin hiyayi, baka ma karanta ba ɗin balle karanta da wani. Allah ta'ala ya sa mu gane. To wajibi na ayi ƙoƙari da gaggato ga ayyukan alheri, wan nafi mubta'idin wal qasid, da kuma yin amfani ga na nesa da na kusa. Walamma kana al-aqwa la yahassu nufusun ala masari'at al khairat, yayin da ya kasance mafi ƙarfi abin da ke zabar da mutane ga ayyuka zuwa alheri, wa yanshituha, kuma wanda ke samu nishaɗi ga ayyukan alheri, ma rataballahu alaihi min thawaba, shina kallon abin da Allah ya tattara na ladar da a cikin wannan aiki. Faqala Allah ce aina ma takunu ya'tikum bikum Allahu jami'an, duk inda kuke Allah zai zo da ku baki ɗaya. Inna Allah ka ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko na akan komi. Za a haɗu da Allah, za a gama da Allah da duk aikin da kawo Allah. In ka yi tsiya ka ga tsiyar, in ka yi alheri ka ga alherin. Ba wanda za a samu shubha irin duniya, a je tura kuɗi sai su faɗa akawun ɗin wani, saboda an yi kurin zero an ka sama abin da ba shi ba, sai akawun ɗin ka faɗa ga wani a ci an yi, to sai an ciro kuɗi, ko kuma ko da aka zo a ce lahira ba shi, kai na kai na aikin ka aikin kana. Faman ya amal mithqala dharratin khairan yara, faman ya amal wa man ya amal mithqala sharran yara. Za ka ga abinka, abin da ka aikata naka ne za ka gana abinka. Za ku haɗu da Allah, fa yajma'ukum li yawmil qiyama, Allah zai tattara halittu baki ɗaya a yinin qiyama, bi qadratiha da iko, bi qudratihi da iko ne. Fa yajazi kullun amilin bi amalihi, kuma Allah zai saka kama kowane ma'aikaci da nashi aiki. Li yajzi alladhina asa'u bima amilu, Allah zai tara bayu ne a yinin kiyama, ba taron a taru ɗaya ne a watse ba, dan a sakan kama bayu kowa da abin da ya aikata. Wa yajzi alladhina hasanu bil husna, a sakan kama suka yi kyakkyawan aiki da kyakkyawa, ita ce aljanna. Allah ka ba mu ita. Wa yastadillu hadhihi al-aya sharifa, mallace wannan aya mai daraja tana nuna mana ala itiyanin bi kullin fadilatin yatasifu bihal amal. Wajibi na bawa ya zo da dukkan wani aiki wadda aka siffanta aikin nan da daraja da falala, ka salat, kamar sallah fi awwali waqtiha, kai gaggawa ka sallah ba yin sallah ba, ka yi ta farkon lokaci yana daga cikin gaggawa aiki alheri.
Wal mubadarati ila bara'ati dhimma, da kuma gaggawa ga barantar da wuyanka ga kowane irin aiki da Allah ka son a yi mai, min siyam wal hajj, na azumi da hajji, wal umra da umra, wa ikhraji zakka, kai gaggawa ga fitar da zakka da dukiyar da Allah ya baka. Haka zan ka riƙe wai wani ka tara zakka, sai da wuta ta ƙone rihewa can, wai waccan rihewa ta zakata. Wallahi Allah ba ƙone mai zakati ba, kai dai an kawo wallahi zakka wacce ka aje ma Allah zakka, cewa Allah ya aje ka aje, Allah ya haɗu zaka ba, me ya hana ka ba su don ɗan sharri da rowa? Allah ya sa mu gani. Wa itiyani bi sunanin ibadat, kuma ku yi gaggawa da zowa da sunnoni na ibadodi, wal adabi, da sunnoni na ibada na ladubba. Falahu ma ajma'aha wa anfa'aha min aya. Wannan aya ta tara duk abin ta tara mafi amfani a cikin wannan aya. Ta ce kowane irin aikin alheri ka ga kai ne, ba ta takaita ma ba sai aikin kaza. Kowane irin aka ce wannan aikin alheri na, to kaka yadda a tsere ma, kaka yadda ka zan dan zaman baya, zama ɗaga gaba gaba ga ayyukan alheri. Allah ka ba mu ikon yin su. Allah ya ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara kiran annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ƙaba Allah ya baka ita ce fuskanta a kanka, amma duk inda kuke a tarayyar duniya da Makka da wajen Makka, inda a wurin fuskantar masu imani wurin sallah ita ce Ƙaba. Allah ya ce wa min haisu harajta, duk inda ka fita a duniya, fi asfarinka, a wajen tahiyyar ka, wa gairi hada waninta, wa hadha li umumi, wannan ya game ga kowa kuma a ko'ina. Fa walli wajhaka shaɗar masjidil haram, ka huskantar da gehen ka wajen ɗaki mai alfarma, ka huskance ƙabu a wajen ibadarka jihatahi. Sun makhaɗaba al'umma umuman, sannan Allah bayan ya yi magana da ma'aikinsa duk inda yake sasanin duniya ƙaba zai dibawa, sai Allah yake magana ga al'umma ba aki ɗaya. Faƙala ce wa haisu ma kuntum, kuma mabiyar annabi duk inda kuke, fa wallu wujuhakum, ku huskantar da huskokin ku shaɗarahu, gehen ƙaba. Allah ce wa innahu la haqqun min rabbika, wannan addini da kaji ana faɗa ma shine gaskiya daga ubangijinka. Akaddahu bi inna, Allah ya karfar da wannan magana ya ce inna haƙiƙan wa innahu, kuma ya ce la yasa kuma lamun li Allah ya qawli ahadin fihi adna shubha, dan ka a samu shubha ko ya kaɗanta. Ga malaman arabiya sun san matsayin inna ta haƙiƙi ce, kuma lamun shi ma lamul ƙasami ne. Wallahi ai ko babanka ya ce wallahi, ka san magana ta girma. Bayan Allah ya yi magana kuma ya rance ce wannan ita ce magana gaskiya daga Allah. Li Allah ya zunna annahu ala sabili tashahhi la li imtisalin, kada kai tsammanin wannan ana baka magana ne kawai na shawa garai, ba umarni aka san ka sadu ba. Sai Allah ce wa mallahu bi gafilin, Allah ba ya rabke ba marabkanina ba amma ta'amalun, ga abin da kuke aikatawa ya ku bayu. Bal huwa muddalun alaikum fi jami'i hawalikum, Allah yana leƙon dukkan halayenku, ko ina haka kana tare da ubangijinka. Fa'addabu ma'ahu, ku zamo ladabi tare da Allah. Kar ka ga akwai lokacin sharholiya, akwai lokacin shaƙatawa, yau ina firi ban tare da Allah. A'a, ba inda kake ba tare da Allah ba. Wa raqabuhu, ku tsara Allah ko ina kuke, biltisali awamirihi, da saduwa da umarnin Allah, wajtinabin nawahihi, da hanisanta hanan Allah. Fa inna amalukum alaikum maghful ghairul maghfulun alai anha, domin ayyukan ku Allah bai rabkanu akan su ba, bal yajazuna alaiha, Allah zai biyan ku duk aikin da kun yi. Atammal jaza, za a yi muku sakayya mafi cika sakayya. Fa in khairan fa khairun, in kaga alheri kaga, in kai alheri kaga alheri, wa in sharran fa sharran, in kai sharri kaga sharri. Abinda ka aikata shi kai za ka gani. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara kira ga masu imani, ya yi takararin wannan hukunci na damin ƙaba bayan abin da muka karanta ta shekaru na su gabata, saboda ka ɗeba shakku yanzu al'amari ya dawo da a ƙaba da annabi da dukkan mai biyayya ga annabi, ƙaba an fuskanta kowa. Sannan Allah yake gaya mana wannan ba mu addinin da Allah ya yi, ya yi mana goma na arziki, komai ya mana. Ba wani ni'ima da Allah zai wa bawa kamar Allah ya baka wannan addini. Duk abin da aka baka aka haramta ma addini, wallahi an ka taɓe. Allah ka ba mu wannan cin riba wannan addini. Kenan me ake buƙata gare mu ga wannan ni'imar da Allah ya muna? Godiya da ita. Allah ya ce wa min haythu harashta, duk inda ka fita sasannin duniya, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, walli waje haka shaɗal masjidil haram, ka huskantar da huskanka gehen masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, haka al'ummar duniya mabiyanka su dibi wannan wuri, fa wallu wujuhakum shaɗarahu, ku huskantar da huskokinku a gehensa. Wa qala huda, sai Allah ya ce li Allah yakuna lin-nasi alaikum hujjatan. Allah ya muku tsari, ya ba ku wannan don kada wasu mutane su samu wata dama a kanku. To wai ku me yasa aka canza muku alƙibla? Lokaci yayi. Me yasa aka canza muku alƙibla? Shara'ana lakum istiqbal alqibla musharrafa, muka sharɗanta muku dibin wannan alƙibla mai daraja. Li yaqdama ankul ihtijajin nasu min ahli kitabi wal mushrikin, don yankan hujja ga dukkan wani mai faɗa na mai buɗe hujja na ahlul kitabi da mushrikai. Shi yasa muka takararin wannan. Fa innahu la yabqa mustaqbilan li baitul muqaddas. Me yasa aba ku wanzu ba da dibin baitul muqaddas? Li tawjihin alaihi alqaba hujjatin, don huskata da wata hujja gare ku. Fa inna ahlul kitabi, don ku ahlul kitabi, yajiduna fi kitabihim, ai a littafin su sun samu, anna qiblatuhum mustaqirra, alqiblar wannan manzo tabbatatta ce, wa hiya ka'aba baitul muharram, ita ce Ka'aba baitul muharram. Sun sani suwa a littafin su haka yake. Wal mushrikuna, su ma mushrikai, yuriduna, suna nihin anna min fafakhirihim, ai Ka'aba ita ce wurin alfaharin su. Me yasa an ka dawo gare ta? An ka wai ba wata kace ka kicin biri ka ci dala. Muhammad ya zo da abin da ya saba ma gadon gidansu, kuma yanzu ya dawo ya ce gidan gada muka girmamawa shi ma shi ya girmamawa. To ba aikin su ba ne girmama Ka'aba, aikin kayan Ibrahim ne. Wa innahu millatu Ibrahim, su ma Larabawa ba kayan su ba ne, kasu ɗauki cewa Ka'aba ta Larabawa ce, aikin annabi Ibrahim na kakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu idza lam yastaqbiluhu Muhammad tawjihin nahu hujjatuhum. Don haka idan ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fuskance shi ba ga huskanta ta ga Ka'aba, faqalu, za su ce kaifa yada'i annahu min millati Ibrahim. Ji wata magana kuma Muhammad ya ce mi ya Annabi Ibrahim yake, wa huwa min zuriyatihi, amma kuma zuriyar Ibrahim ne, amma gashi yaƙi kuma inda Ibrahim ya ce. Inda bai dibi Ka'aba kuma suna da wurin za su ɗauka magana, amma yanzu da yadda Ka'aba kuma suna da wata. Wa qad taraka istiqbal qiblatihi, sai gashi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙibi ya ƙi alqibla kakanai. Fastiqbal alqibla qamat hujjatun ala ahli alkitabi wal mushrikin. Ita ɗaya da alqibla da aka yi an kafa ta ne don tsaye da hujja ga ahlul kitabi da mushrikai, su san cewa addinin nan ba ra'ayi ba ne, annabi yana yi ne da yadda Allah ya sanya shi. Don hina ya bar baitul, ya bar Ka'aba, ya Baitul Qadis. Kuma da Allah ce ya dawo Ka'aba, kuma ya dawo dan ba ake sana ba, in kada alhujjatum alaihin, wasu duk mai jayayya da tsubarara an yanke hujjar su akai ne. Allah ce amma in ka ji yanzu duk wani mai magana mai tsegumi a zalimin Allah ne. Da ka ji duk mai tsegumi bayan wannan bayani da wannan hujjoji daga Allah, Allah ce illal ladina zalamu minhum, duk wani wanda ka ji ya sake tsegumi wani azzalimi ne daga cikin su. Min hujjat Minhum bil hujja, wanda ke nemo ta hujja ga daga cikin su, huwa zalimun fiha, yana wannan magana akan zalunci, ba fa'idar da alkhairin da a cikin ka kallo ba, a'a, shi na dai son ɗaya sai ya suka ga wanga addini. Kasa akwai wanda ba kawa daidai, in kana na kwal, in ya iske ka kana cin abinci, ji da Allah, wai wani iske yana cin abinci kamar kare malla, cakko cakko cakko. In ya iske ka shuga ce ji da na wuce shi wurin ce ne ya yi mugu abu ɗaya ga dawa cikin rai ne. In ya iske su cika ce shi ya ɗaya da sarki tsaye don Allah bar shiru Allah ba ka daidai ga maki i abin da ka sani amma hita ga Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Walaysa laha musnadin illa tiba'ul hawa wa dhul. Masu duk wata magana ba ta madogara sai biya son rai da abin nan, biya son rai wa zulmu da zalunci. Wa hadha sabilin ila iqna'ihi wa ihtijajihi alaihi. Wannan wata hanya ta da Allah yake wadatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadatu, he na tsuga abin da Allah ya bashi, samu kana'a da kuma da hujjojin da aka bashi. Wa kadhalika la ma'ana li ja'al shubhatin allati yarawnaha ala sabili ihtijajin. Kuma kada ka damu da wata hujjojin da suka kawo na shubhohi, suna riƙon su ita hujja mahallan yu'ali alha wala yalqa laha balun. Kada ka riƙe ta bagiran da har zuciya ka tsayawa kana tunanin kalmar suka faɗa ma. Walidha qala, don haka Allah ce fala takhshawhum. Taron su taron banza ne, taron su taron barkata na, ba alkhairi taron su. Kada ka damu da taron su, kada ka ji tsoron su. Li'anna hujjatun batila, dan dukkan hujja su bata tata. Fal batil kasim ika ismihi, shi ko bataccen abu yadda suna ne yake batacce, shi ma batacce na. Don haka ba wai ya ɓace na ba, ana igara ya ɓace na, Allah bai ya rusa aikin su. Mahazulin yarbabe na, mahazulin sahibu, kuma mai ma'aikin ɓatacce ko wajen Allah yarbabe na. Wa hadha bi khilafi sahibul haqqi, wannan sabanin ma'abuci gaskiya. Fa inna lil haqqi sulatul wa idza, ita gaskiya tana sadarwa kuma tana sa ɗaukaka. Yujibul hashiyata min man huwa ma'ahu, kuma ita gaskiya tana sa jin tsoron ga wanda a riƙe da ita. Sai kaga ka gagari jama'a, ce wallahi ba shi ba mu haɗu, na rantse da Allah dan sababi na. Ba ka da sababi gaskiya gare ka. In ka ku jira mun shi wallahi dan jidali na da ya zo wurin ga wallahi dai na bata mana tsari. Gaskiya abba ku da ayo taɓa wata rigima aka yi taro, an ka ce a taro, da an ka ce a taro sai ka ce a'a, da Allah ka azana da shi dan jidali na. Ba dan jidali na ba, dan mina mara gaskiya yana ina ga faɗa. Ko ga ma'aikata ka ji an ce wallahi wani kwayi mai hina mai hawan rashin gaskiya ba shi. Amma wanda ka san zalunci kwantawa haka shi bi manya sai a ce ɗa'a gare, ba ɗa'a gare ba, a zalumi ne kawai. In bai kwanta ba bai zalunci. Amma kana zalunci kana ƙarfin ido, baka da ƙarfin ido kana a zalumi. Amma da kan riƙe gaskiyarka to kowa buɗe yake don Allah ku ja shi dan bala'i na, Allah ka sauka mana. Wa amara ta'ala bi khashiyatihi, Allah ya yi umarni da jin tsoronsa, allati hiya ra'su kulli khairin, wanda tsoron Allah shine kai ga kowane irin alheri. Faman lam yakhsha Allah, dukkan wanda bai zarci Allah ba, wala yakfi min ma'asiyatihi, bai kamuwa ko ga saba mu Allah, wala yamtasil amrihi, kun bai saduwa ga umarnin Allah. Wa kana sarful muslimina ila Ka'aba, ya zamo dalilin cuyar da musulmi zuwa ga wannan Ka'aba, mimman hasalat fihi fitnatul kabira, ta motsar da wata fitina da yawa. Asha'aha ahlul kitabi, munafiqan ga marasa albarkan ga ahlul kitabi su suke watsa wannan fitina, sai dai sun kama musulunci matsala tunda aka samu dalili, an samu kafa da za a shigo a ce to ai sun ce addinin Allah ne, to gashi ya ce kaza kuma ya ce kaza. Akwai abin nan banya da walwala cikin wannan magana. Wal munafiquna, kuma masu wanda daga cikin garge na biyu masu watsa wannan fitina ga musulmi akwai munafiqan Allah. Wal mushrikuna, da mushrikai, wa akthar fiha min kalam, su ne suka yi ta magana cikin ta wa shubhi da kawo shubha. Wali hadha bi sultan basada Allah ta'ala, don haka Allah shi fi da wannan magana. Wa bayyanaha akmal al bayan, yayi bayanin ita canjin alƙibla da Allah yi mafi kammala bayani, wa akaddi anwa'a wa ta'kidat, kuma yayi bayani mafi kammala anu'ikan maganganu da kuma ta da ita, allati da manha hadhihi al-ayat, wadda wannan aya ta kumsa.
Na kuna ajiya lokaci ya tahi don akwai sauranmu da yawa. Nawa aka tashi? Da kwata ko? To wallahi kan akwai sauranmu, sai dai mu tsallake sharhi mu ida aya ko? To wurin mu yi nasi. Walau tamma ni'matuhu alaikum, kuma Allah ya ce na muku wannan na don in cimma ni'imar da ni akan ku, in kammala muku wannan ni'imar da na baku ta wannan addini. Wa hadhi asalul hidayati lil addini, wannan ni'imar da Allah ya baku ita ce samun shari'ar da ku Allah da yayi akan wannan addini. Wa isali rasulihi, kuma yayi muku ni'ima da ya aiko muku manzonsa, mafi girman manzo. Wannan ba karamar ita ni'ima ta ba. Wa inzali kitabihi, kuma ya saukar da littafinsa. Ma summa ba'da zalika na'ama mutammaman li hadhihi al-asal, kuma Allah ya baku ni'ima mafi kammala wannan ni'ima na baku riko da wannan addini. Allah ya ce da wannan addini, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Daga yau na kammala muku wannan addini, na cika muku dukkan ni'ima, na da wannan musulunci zama addini akan ku. Wa la'allakum tahtadun. Allah ya muku wannan ne don ku samu shiriya akan gaskiya. Allah ka dora mu akan gaskiya, ka tsare mu ka saba maka zahirin mu da baɗinin mu. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu, ka raba mu daga ƙazan da nadama. Yan uwanmu da aka kashe Lagos, da aka kona dukiyarsu Lagos, da aka kashe a wasu hali daban-daban, da hasken haka ya hito magana, Allah ka isa musu, ka isa mana. Muna jiran shugaban ƙasa da mataimaki da waɗanda suka ce Allah ya wadde ga Deborah su fito yanzu su ce Allah ya wadde da mutanen nan ba. In ba su ce ba su Allah ya waddan su. Kowa abbe ce Allah ya wadde ga abin wanda ya kira Allah ya wadde wancan lokaci, ya ƙi Allah ya wadde ga waɗanda da aka kashe kashe zalunci, kowane na Allah ya wadde ne. In ko ya yi rawani kamar rinda bawul, in ya yi girma kamar wa, in ya tsohi ƙasar ga, in dai ya ƙi cewa Allah ɗaya musu albarka, to Allah ɗaya mai albarka. Kuma ƴan uwanmu da aka kashe can, Allah ka isa musu dukiyarsu, Allah ka isa musu. Duk wanda adda hannu ko gwamna ko wani jami'in tsaro ga abin da ka faruwa can, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka saukar da kowane irin masiba gidanai. Yadda ya sa waɗannan bayan Allah kuka, Allah ka sa shi kuka. Yadda ya sa su tashin hankali, Allah ka sa shi. Yadda ka sa su da ya sa su damuwa, Allah ka sa shi damuwa. Yadda ya ƙona dukiyarsu, Allah ka ƙona dukiya tai. Yadda ya narka dukiya tai, Allah ka narka dukiyar da duk tara a gidan shi. Komi ya yi musu tun duniya, Allah ka yi musu. Allah ka isa musu, ka isa muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.